أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai nuna farin cikina da godiya na ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kaddara haɗuwata da ku a daidai wannan lokaci. Ba wani abu mai yawa zan yi magana a kai ba. Zan yi magana ne akan alamomin da za a gane idan mutum aljanu sun shiga jikinsa, wanda ya ake gane alamomin aljanu sun shiga jikin mutum. A taƙaice ga wasu bayanai kamar haka. Na farko, idan ana so a gane aljanu sun shafi mutum, ko mace ko namiji, na farko shine a ga mutum yana yawan faɗiwar gaba da yawan jin tsoro. To wannan alama ne ɗaya daga cikin alamomin da aljanu sun shafi mutum. Alama na biyu kuma shine a ga mutum yana yawan wasi-wasi da yawan kuka ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili mai ƙarfi ba. To wannan ma yana nuna alaman aljanu sun shafi wannan mutum. Abu na uku kuma shine yawan firgita a cikin bacci da kuma saurin fushi. A ga mutum an wayi gari yana firgita a cikin bacci, yana ganin abubuwan ban tsoro, ya ji kamar an jefa shi cikin ruwa, ko kuma ya je wasu mutane suna bin shi a jeji, ko kura yana bin shi, ko kuma a gan shi kullum yana cikin fushi, ko a ganta tana cikin fushi. To alama ne na aljanu suna haddasa wannan fitinar. Sai kuma abu na huɗu, yawan yin mafarki mai ban tsoro kamar yadda na faɗa a baya. Da kuma abu na biyar, rashin kula da addini da barin inda ake karanta Alkur'ani. Idan kuka ga mutum yana wasa da addini ko tana barin gurin da ake karanta Alkur'ani, to gaskiya a yi bincike, aljanu sun shafi wannan mara lafiya. Sai abu kuma na shida, rashin tsayuwar jinin al'ada da kuma zubar da jini ba gaira babu dalili wanda ba a san kanshi ba. To wannan ma aljanu suna haddasa shi. Sannan abu na bakwai shine faɗuwa idan rai ya ɓaci, kamar a ɗan yi mata faɗa akan abin da ta yi ba daidai ba da sauransu, sai a ga ta faɗi tana bubbuɗe idanuwa da tana mimmiƙewa. To wannan shi ma yana daga cikin alamomin aljanu suna haddasa wa mutum, alaman aljanu ya shiga jikin mutum. Sai kuma abu na takwas shine mutum idan ya faɗi a ga ya sanɗare, ya mimmiƙar da kafafuwa, ko a ga kumfa yana fita a bakinsa. To wannan shi ma yana daga cikin alamomin su. Sai abu na tara shine farfadiya da kuma shafewar tunani. Yawanci farfadiyan nan aljanu ne. Shi yasa mai yawan farfadiya ana so a samu malamai masu yin ruƙuya su dinga bincike a kansu, insha Allah ana samun waraka. Sannan kuma abu na 10 shine yawan ciwon kai mara sassauci. A ga mace kanta yana ciwo, ko ta ce kanta gefen kanta nan yana ciwo, ko ta ce muku ƙeyarta yana ciwo, ko kuma da ciwon kan da in ta sha magani irin na asibiti kamar Sodres da irin su paracetamol, a ga tana sha amma baya mata komai. To wannan gaskiya aljanu ne suke haddasa shi da yawa. Sai abu na 11 shine yawan rawan ido. A ga mutum tana kikkifta ido haka babu kakkautawa kullum, abin da wani kallon kuma wani abin da ita yanzu za ta ce gashi tana ganin wani abu, tana nuna maka, amma kai da kake kusa da ita baka gani. To wannan ma aljanu ne suke wasa da hankalinsu. Sai abu kuma na 12 shine a ga mace ta jima ba ta yi aure ba, a ganta an kawo mata wannan a ce kina so, ta ce ba ta so, ko kuma a zo a zauna a yi batun aurenta, a ga an zo ɗaurin aure, aure ya rushe. To akwai a cikin aljanu akwai waɗanda suke auren mace, kamar akwai jinnul aswat, sannan kuma akwai jinnul ashik, akwai sarikul jinni. Wayannan dukan mugaye ne daga cikin aljanu waɗanda suke aure. Don saboda shi jinnul aswad Idan ya ga mace ba ta yi aure ba, to shi duk wanda za yi zo neman aurenta, to shi ne mai korin wannan mutumin. Shi kuma jinnul ashik kuma shi ne angon da zai auri wannan yarinyan, ba zai bari a yi auren ba. To Allah Ubangiji ya kare mu. Sannan kuma a ga mace kawai ita fa maza sun tsane ta, tana da yawan bakin jini, to wannan ma aljanu ne suke haddasa mata, ba kowa ba. Yawan kuma mafarkin wani yana saduwa da ita kamar siffan saurayinta, a ga wani yana zuwa a matsayin siffan saurayinta, ko matar aure ne mijin wani ya zo mata a cikin baccinta siffan mijinta sab yana saduwa da ita yana tafiya. To wannan duka matsaloli ne na aljanu kuma suna haddasawa. Sai abu na 15 shine rashin sha'awa. Rashin sha'awa, a ga mace fa ita ba ta da sha'awa, ba ta kuma sha'awar namiji, ga ta ta yi aure amma ba ta sha'awar mijinta. To wannan ma ya kamata ta binciki kanta, saboda aljanu suna haddasa hakan. Sai abu na ƙarshe shine rashin samun bacci isasshe, ba ta samun bacci isasshe. A ga mutum kullum yana son gashi, yana son bacci amma ba zai yi ba. To wannan gaskiya yana daga cikin alamomin aljanu sun shafi mutum. Sannan kuma zan dakata a nan gurin. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan ga baki ɗayanmu. Wanda na yi shi bisa kuskure da tuntuɓen harshe, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Za ku same mu a kan wannan abin ɗin tasha na Darul Ahkam YouTube duk sati ranar Alhamis, insha Allahu, a daidai wannan lokaci za ku dinga sami mu da izinin Allah akan cututtuka daban-daban, insha Allahu. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya kare mu da sharrin aljanu. Da mutumin da yana bukatan namban waya na, zai kira namban waya kamar haka: 09061683621. Idan kun kira wannan bai shiga ba, 09070732559. Insha Allah kuka same ni, duk matsalolin da ake fama da shi, da izinin Allah zan taimaka. Kofa na a buɗe ne, insha Allahu zan taimaka mana. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.